Ba zai zama a yanzu mun yi ta ba, dole za mu kashe ta. A matsayinmu na Yarabawa, dole mu haɗa kai da 'yan Arewa, domin al'adarmu ta wajen zamantakewa ta zama ɗaya. Suna auren mu, muna auren su. Kasuwoyinmu babu inna Bahaushe bai da kanti. Sannan kuma za ka ga babu inda Bahaushe ba shi da gida, watan a duk wani waje ko GRA ko wani abu, za ga Bahaushe yana da gida, ɗan Arewa. Sannan idan ka shiga laba ɗinsu ƙauye, babu inda za ka je baka samu Bahaushe ba. Wataƙila ko ya je sayan lemo sai ya tare a can, ko ya je sayan goro sai ya tare a can, ko ya je sayan agwaluma sai ya tare a can, ko ya je sayan dukkan wani abu. Sun tare, sun zama ma ƙauyen in ka je ba za ka ci Hausa ba ne in ba sun maka Hausa ba. Kaga wannan zamantakewar, to ita Bola ice wajibi ne sai mun haɗa kai. Aka haɗa kan kuwa. Ka duba lokacin da aka yi zaɓe 2019, 2015, Teslim Balogun Stadium. Waɗannan yake kaga Kwankwaso ina da kayan aiki domin gwamna ne, Atiku ina da kayan aiki domin gwamna ne, Rochas Okorocha ina da kayan aiki domin gwamna ne, ga Chief Nda Isaiah shi ma ina da kayan aiki. Amma kowa da ita ce jiragen sama suka ringa hayowa, ana kawo delegate, suna sa su a manya-manyan hotel da abinci mai kyau. Sannan kuma aka biya su da al'amuran da aƙalla lokacin ma ana ganin kamar harka ta gida Najeriya kamar ƙauyanci ne, sai aka koma ƙasashen waje. To kaga wannan kowa ya zo yi bayaninsa, amma da shugaba Muhammadu Buhari ya zo sai ya ce to ni ba ni da dala, ba ni da naira, ba ni da pound sterling, ko ina da shi kuma ba zan bayar ba, domin ni so nake in kakkaɓe cin hanci da rashawa. Kowa ina zumuɗi, hacca suke cewa tsohon nan zai ɗanɗana kuɗarsa, za mu kada shi. Domin a zaɓen wa ake ba zaɓe? Daga Atiku sai Kwankwaso, su ake ba da su ake cewa su za su ci. Ahmad Bola Tinubu bayan an yi wannan sai ya kira mutanen sa Yarbawa. Yace to mun yadda babu mutumin da zai iya cin zaɓe a Najeriya idan ba wannan Bafulatanin mutumin Daura ba. Don haka dole mu goyi da bayansa, saboda ba dan wani ba, duk mutumin da yake da ƙuri'a tasa shi shi kaɗai miliyan 12 a CPC. CPC kuma tasa ce ba ta wani ba, ba a yi zaɓen nan don kowa ba sai don shi. Don haka shi za mu haɗa kai da shi mu ba shi goyon baya. Haka ya zo i canza wa Yarabawa aƙida, ita duk delegate ɗin nan suka ce ba ma son kuɗin. Shugaba Muhammadu Buhari za mu zaɓa. Haka ta tabbata. Ni kaina ban taɓa samun fargaba a rayuwata a siyasa ba in ba wannan rana ba. Amma haka Allah Ubangiji ya sa aka yi zaɓen nan. Ina cikin zulumi da fargaba. Sannan akwai wasu waɗanda suka zo suka yi ta yin aringizo suna tada hankali, wani ya jefa sau biyu, wani sau uku, wani sau huɗu, duk muna kallon su. Amma Allah da iko yake, da aka tashi maganar ƙuri'a ana buɗe akwatuna sai a ce Buhari, Buhari, General Buhari, Buhari, General Buhari. Sai a wayi gari a faɗa su 20, sannan wataƙila sai a faɗi ta Kwankwaso, a faɗi ta Atiku, can wani lokaci kuma a faɗi ta Rochas Okorocha. Sannan Chief Nda Isaiah gaba ɗaya ina baya. Al'amari ya fara canzawa. Kai in gaya maka, a Teslim Balogun Stadium dalilin jagora Asiwaju Bola Tinubu sai da aka wayi gari da a ce Kwankwaso da Atiku da Chief Nda Isaiah da Rochas Okorocha a cikinsu su zaɓi mutum ɗaya su jefa masa ƙuri'a, Buhari ya musu tazara da ƙuri'a 400 da wani abu. Kaga Ahmad Bola Tinubu ba za mu ce bai zama jarumi ba.
Shine ai na ce ku kenan wannan abin kuke kallo kuke shirin rama biki da biki. Sannan ka kalla shi Bola Ahmed Tinubu nan da kake magana yayi gwamnan Legas, ga irin gudunmawa da ci gaban da ya kawo al'umma. Legas ɗin nan jiha ce guda ɗaya. Najeriya ana maganar jiha 36 har da Abuja. Wasu na ganin kamar ka yi masa gingiringim.
Wallahi duk mutumin da ya ƙware a mu'amalar siyasa, ya ƙware a mu'amala da al'umma, wallahi Ahmad Bola Tinubu Najeriya ma ta masa kaɗan. Da za ka ƙaro da wata ƙasar zai iya mulki. Meye mulki ne? Mu'amala, tunani da ƙwarewa da basira. Ahmad Bola Tinubu ina da ita. Don haka babu wani abu da za ka ce Ahmad Bola Tinubu, ai Legas ita kanta wata ƙasa ce a Afirka, da yawan al'ummarta, masana'antu kala-kala, ya kawo ci gaba a Legas, 'yan Legas sun samu aikin yi da sauransu. Gashi ba shi da ƙabilanci, mutane da yawa yanzu a gwamnatin Buhari ma wasu ministoci ne, duk yaransa ne. Sannan kuma mataimakin shugaban ƙasa shi kansa kwamishinansa ne na shari'a, Osinbajo.
Don haka mutum ne wannan yake jarumi ne, ina da ƙwaƙwalwa da hangen nesa. Don haka duk abin da muka gaya mutanen Arewa, ina tabbatar maka Ahmad Bola Tinubu zai yi. To shikenan, wasu 'yan Arewa sai suke cewa ai Bayarabe ne mai ƙabilanci, zai so kansa fiye da kowa. A to tambayar da za ka yi musu, shin Ahmad Bola Tinubu kawai shine shugaban ƙasa? Kar su mance cewa murhu uku ne a Najeriya.
Kafin ka zayyano naka.
Ina zuwa Tukunna.